An ce ka ce.
A ƙarshe dai, duk da ƙirƙirewar ƙungiyar ma'aikatan gas da fetur na ta ce za ta dungura yajin aiki saboda ƙalubale da ya taso daga ma'aikatar matatan man fetur ɗin tare Najeriya. Gwamnatin tare Najeriya ta shawo kan ɓangaren da aka tattara taron tattauna a wannan rana. Sai da kuma duk da haka ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta ba da kwanaki 14 ga gwamnatin tarayyar cewa ta gaggauta ganin ta janye sabon harajin nan na ƙarin kashi 5 akan kowace litan mai da ɗan Najeriya ya sha. Da ƙungiyar kwadagon ta ce da zaran gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaddama da wannan, to za a rufe ƙasar baki ɗaya.
Biyo bayan diran mikiya da tsohon kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya Aminu Waziri Tambuwal ya yi wa jam'iyyar APC, jam'iyyar ta da tabbatar da tabbatar mishi da cewa da yawan 'yan adawa, musamman da 'yan jam'iyyar haɗaka fa, suna siyasa ne da babu dattako a ciki. Sai dai tuni wani jigon jam'iyyar APC ma da yake tabbatar da cewa haɗakan jam'iyyu fa ba suna yi da suka da shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. Illa kawai na san kaɗa takara zuwa kudancin wannan ƙasa.
Da alamu dai shugaban majalisar wakilan tare Najeriya ya fara ɓarar ɓallewa lokacin da ya bayyana yana gaya wa duniya cewa kabirin katafaren bashin da ake lafta wa Najeriya fa ya riga ya kai bangon bangaje wannan ƙasa. Yayin da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata na gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ban kaura da buge-buge ce ta kai shi Brazil, amma ainihin abin da ya je nema na siddabarin daga ƙasa ya bar shi nan a cikin gida, domin sirrin na ƙofar gidan shi da ya zauna a gida. Ita kuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC gaya wa duniya take cewa ta lakanci da APC, ta firgita da ita. Shi yasa take ƙoƙarin ya mutsa mata tarirrika a jihohin wannan ƙasa.
Da rabu da jam'iyyar Labour Party da neman jikaruwa wa Peter Obi da ke tabbatar da cewa maganar mika mara takara a 2027 ƙarƙashin jam'iyyar fada sabon lala. Amma can a jam'iyyar SDP kuwa, aminta da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta yi shugabancin gaban da yake neman jefa jam'iyyar cikin hantsin batsalliya. A gefe guda kuwa jam'iyyar APC sai dai take gaɗa biyo bayan amurta da ƙasar Sin, wato China, ta yi da ta yi amfani da kuɗin naira domin kasuwanci da 'yan Najeriya.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 477 daidai. Da sannu sannu dai hukumar zaɓen tare Najeriya na cigaba da tattaro alƙaluman mutanen da ke tafkar rijista Najeriya. Ya ce sai dai fa irin adadin da ake ganin a yanar gizo ba su ake gani a zahiri idan an je wajen dandalin dire katin kaɗa ƙuri'a da ake wa 'yan Najeriya ba. Hukumar zaɓen tare Najeriya ta ce a makonni 3 da ƙaddamar da yin rijistar katin kaɗa ƙuri'ar da aka yi na yanar gizo da 'yan Najeriya, yanzu mutum sama da miliyan 3.5 ne suka tabbatar da sun cike dukkanin sharɗa. Amma fa a yanar gizon da aka leƙa kuma wajen zahirin wanda suka je gurin hukumar zaɓen don yin wannan kati, mutanen da aka samu ba su wuce mutum 280,000 da ɗoriya ba. Da hukumar zaɓen ta ce mutanen da suka riga suka cike dukkanin sharɗa na yanar gizon ganin sun yi wannan katin kaɗa ƙuri'a suna neman yin kan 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 tsakanin maza da mata, domin ko mazan da suka nuna su yi wannan katin kaɗa ƙuri'a a yanar gizo mutum 1,700,000 ne da ɗoriya, yayin da mata kuma suka haura mutum 1,800,000 da ɗoriya. A siyasance kuwa, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi tikitin taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Dele Momodu, ne ya bulle na tabbatar da duniya cewa maganar karɓa karɓa da ake gani ana maganar hankaɗa taka takarar shugaban ƙasa kudancin Najeriya, da gangan aka kitsa wannan kitso domin tabbatar da an tunkuɗa dama ga Tinubu. Dele Mamudin da ke daddale dalla dallan bayanai a wata kafar talabijin a rana ta Litinin ya ce ya kamata dai a ga 'yan Najeriya jam'iyyar PDP tana hannun 'yan sari ne, domin waɗanda suke jujjuya ta 'ya'yan jam'iyyar APC ne da ke tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa suka daddage wajen ganin an hankaɗa takarar shugaban ƙasa a kudancin Najeriya. Da Dele Momodu.
Ya ce ai idan aka ce kowace jam'iyya ta tunkuɗa ɗan takara zuwa kudancin Najeriya, to shikenan Tinubu ya ci ya lashe, babu wata dama da aka bai 'yan Najeriya su tabbatar da sun daddale wajen danko sabon ɗan takarar da a cewar Dele Momodu babu yadda za a yi a ce jam'iyyar PDP ta hankaɗa takarar shugaban ƙasa kudancin Najeriya. A ranar ta san Tinubu ya riga ya timurmushe 'yan jihohin da take da su a kudancin Najeriya. Da wannan kuma a cewar Delen yana tabbatar da duniya ne kawai Tinubun aka ƙara baiwa dama. Damar kuma amma ta dawowa zaman zauren masarjan tare Najeriya bayan dakatar da ita na watanni 6. Ita aka ji lauyan Natasha na tabbatar da duniya cewa ai 'yar masarjan tare Najeriya za ta dawo zauren masa a mako mai zuwa, domin ta riga ta karkare wa'adi na watanni 6 da aka yi ana dakatar da ita. Lauyan Sanata Akpoti Uduaghan Natashan da ya tabbatar da duniya cewa Natashan za ta dawo ya gaya wa duniya cewa Natasha ba ta Najeriya, tana London. Amma da za ta laƙaiƙayo ta lallaɓo Najeriya domin tabbatar da ta koma majalisar. Da lauya Victor Giwa ya ce ba giggiwa ba ce idan ya gaya wa duniya cewa su kansu 'yan Masar sun amince kawai da zaran Natashan ta dawo Najeriya ta lallaba ta shige majalisar din da dai ta riga ta shafe watanni 6 da aka shimfiɗa mata a matsayin horo. A jihar Sokoto kuwa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto aka hanga yana kafa wani kwamiti domin tabbatar da an magance rashin ayyukan yi. Da ya ce kwamiti ne na mutane taran da aka ba su ɗawainiya ta tabbatar da an yi tata da tantance Sakkwatawan da suka cancanci a ba su ayyuka a dukkanin ma'aikatu da hukumomin jihar Sokoton domin tabbatar da an rage masu zaman kashe wando. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce wannan kwamiti na mutane tara fa zai yi ƙoƙari ne wajen tata da tantance waɗanda suke da sha'awa ta hanyar zakulo waɗanda suka nuna suna so a ɗauke su ayyuka, sannan a tattara dukkanin takardun sha'awar ganin sun samu ayyukan. Daga baya kuma wannan kwamiti na mutane tara zai gayyaci dukkan wanda suka nuna sha'awar da nufin ganin an tunkuɗa musu tarin tambayoyin da za su amsa don tabbatar da sun dace su yi aikin. Daga nan kuma sai a ba da shawarar ganin an ba su ayyukan da za a zuba su a ma'aikatu. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce za a yi wannan ne domin rage mutanen da ake amfani da su wajen tattara bayanai ga 'yan bindigan da ake kiransu informant. Da gwamnan ya ce maganar masu zaman kashe wando shi ke ƙara kawo wutar maganar sace mutane, domin mutane suna cikin al'umma babu aikin yi, kawai sai su rinka ba da bayanai ga wanda za a kama ana biyan su, wanda wannan tsarin tsamo matasan da suka cancanci a ba su aiki abu ne da gwamnan jihar Sokoto ya ce zai taimaka matuƙa, inda aka baiwa Alhaji Jelani Kalgo matsayin shugaban wannan kwamiti da kuma mambobi guda bakwai, ciki har da kwamishinoni, wato Farfesa Ladan Ala na ma'aikatar ilimin firamare da sakandare, sai kuma Dafta Faruk A Wurno na ma'aikatar lafiya, yayin da aka sa sunan Barista Gandi Umar Muhammad a matsayin sakatare ko magatakarda wannan kwamiti da zai tabbatar da ya tato matasan da za su taimaka wajen murkushe dukkanin damuwa ta ɓangaren tsarkake tsamun tsaro. Maganar samar da ayyukan yi a jihar Sokoto kuma na zuwa ne a dai lokacin da ita ƙungiyar kwadagon ke gaya wa duniya cewa ai kuɗin da ake biyan ma'aikatan ma a Najeriya ya riga ya gaza ya gajiya duk da sabon ƙarin da aka yi wa 'yan ƙasar zuwa naira 70,000. Ƙungiyar kwadagon da ta daddage cewa idan aka dubi tsadar rayuwa da yadda abubuwa suka canza, to naira 70,000 mafi karanci da ake baiwa ma'aikata a Najeriya ta riga ta gaza ta gajiya, ba za ta taimaka wa 'yan Najeriya wajen magance matsalar da suke fama da ita ba.
Na Najeriya da ya hango ƙungiyar kwadago ta tarayyar Najeriyawa tana yi din cewa magana fa na zahiri naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba abu ne mai sakuwa ba, duba da yanayi da Najeriyar Najeriya take tafiya. Ya ga cewa ya da dariya ya ce yaushe aka gama taraliyan 70,000 ɗin nana da kyat wasu jihohin ma suka anshe shi, yanzu kuma ina za a matsa kenan da ɗan Najeriya za a ƙara saka ɗan wata taraliyan kenan, ko da ke fata na gari lamiri ji ɗan Najeriya a jarabawa da kila aka yi ga gashi. Amma dai ko ma menene ɗan Najeriya ya ce wasu ma'aikatan ko 70,000 ɗin nan ba su dafe shi daɗa bara ya maganan ƙari, amma da rashin tayi akan bar a ra'an ji ɗan Najeriya a ɗan latsa wataƙila a samu mafita ji ɗan Najeriya kaga kuma ta bara an yi wani abu ma'aikatan su ci gaba da walwala daɗa.
To sai kuma gefe guda, a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ci gaba da ƙara haraji da kuma abubuwan da Najeriya ke ta ƙaraji da kokawa, shirin An Ce Kace ya waiwayi ɗaya daga cikin tsaffin firarrakin da muka yi da ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran da kan kai komo a Najeriya, Malam Awal Yakub Baban Yaron, da ya fashin baki lokacin da aka yi maganar ƙarin farashin mai a tarayyar Najeriya ta.
Ta hanyar cire tallafi. Da Awal Baban Yara ya ce da za a tattoshe wasu kafafen ake tatse kuɗin Najeriya, to za mu iya dawo da tallafin mai a tarayyar Najeriya, ba maganar ƙara wa 'yan ƙasa haraji ba.
Kwanan nan akwai jaridan nan na Daily Trust da ta tabbatar da cewa Majalisar Tarayyar Najeriya ta ayyana cewa ana satan gwal na tiriliyan 15.5, an sace shi a cikin wannan shekara. Abin da ya sa na kawo wannan, idan gwamnati tallafin mai ya mata nauyi, sauran tallafe-tallafe irin na lantarki da sauransu na ilimi ya mata nauyi, sai ta kuma waiga inda take da tagomashi, shi kuma sai ta zo. Yaya za a wayi gari a ce an fita da gwal na Najeriya, ba gwamnati ne ta sayar ta samu wani abu ba, na tiriliyan 15? Wannan fa alƙalaman gwamnati ne, amma alƙalaman masu bincike masu zaman kansu, daga wani bincike da na taɓa samu na rahoto na gani, ya nuna cewa fa an kasuwantar da matsalan tsaro don ana fita da gwal, ana fita da har na biliyan 20. Na biyu shine, daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu, kamfanin nan na surkullen kuɗin intanet na Binance, gwamnati ta yadda cewa a cikin zamanin nan na wannan gwamnati na mai girma Bola Ahmed Tinubu ta fita da dala biliyan 20. Dala biliyan 20 a yau ya wuce kasafin kuɗin Najeriya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin misalan da ke nuna cewa gwamnati tana da inda za ta waiga ta nemo kuɗin ta mana tallafin ta samu raguwa.
So kace ka cewa har yanzu akwai matsalar cin hanci rashawa duk da hukumomin da ke yaƙin shi?
Yanzu an wuce maganan cin hanci da rashawa, an koma ɓanna, an kai mataki na ɓanna, ya wuce maganan cin hanci da rashawa domin Yawa, abin da nake nufi shine, kaga dai ana ma Najeriya kwange wurin mai, tana ya kamata ta fidda ganga miliyan 2 a rana, amma a yau da nake magana, shekara 3 zuwa shekara 2, gwamnatin Najeriya ba ta iya haƙo ganga miliyan 1.300.
Ban gane ba.
Wa ke to kenan akwai gibi na ganga 700,000. In ka buga a farashin mai na kasuwan duniya na yau, shi kadai wannan asarar na ganga 700,000 a rana ya isa ya waɗancan hidimomin. To ina yake tafiya? Yana tafiya hannun masu fasa bututun mai da satan mai ne. Ga na gwal da na faɗa wanda Majalisar Tarayyar Najeriya ta ayyana, ga na kamfanin sirkullen yanan gizo. Akwai wasu ɓangarori da ya kamata a ce gwamnati ta tattoshe su, waɗannan same-samen yana zuwa ɓangaren. Yau da muke magana, kasafin kuɗin Najeriya biliyan 30 da wani abu ya triliyan na naira, wanda kwata-kwata wato bai wuce biliyan 20 ba na dala. To tsarata wadda aka rene su tare, aka haife su kai rarrafe wurin al'amuran ci gaba da tattalin arziki, wato ƙasar Brazil, tana kasafin kuɗin sama da biliyan 500 na dala ne. Don haka abin da abin yake nunawa shine shugabanninmu sun wuce a ɓannan 'ya'yan itatuwa na Najeriya. Najeriya ta yi ice, ta yi reshe, ta yi 'ya'ya, sun koma ɓannan rassan kai, sun koma sassaƙan iccen, sun hana ma ya tohon ya ganye balle ya hure ya 'ya'ya.
Ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran da kan kai komo a Najeriya, Malam Awal Yakub Baban Yara kenan. A cikin ɗaya daga cikin tsaffin tattauna da muka da shi a gidan rediyo Nagarta game da maganar cire tallafin mai a tare Najeriya da kuma yiwuwar a iya tattoshe hanyoyin da ake rarike kuɗin Najeriya domin ganin an ci gaba da biyan tallafin da za a taimaka wa talakawan wannan ƙasa.
To sai dai daga can sakatariyar jam'iyyar APC, jam'iyyar ce dai ta ta nasu kan lamirin Aminu Waziri Tambuwal, ɗaya daga cikin jagororin haɗakar jam'iyyar ADC. Da cewa jam'iyyar APC dai da yawan 'yan adawan sun game ne suna sukan lamiri da adawa na ƙiyayya. Amma dai abin da suka gaza ganewa shine dukkaninsu sun dafe madafi ikon da ya kamata a ce abin da suke faɗin za su yi wa al'ummar Najeriya sun iya gudanar musu, amma kiri da muzu abin ya faskara. Kakakin jam'iyyar APC Felix Morka ya ce abin da ya takaici shine Tambuwal ɗin ya bi sauyin 'yan adawan da suke sako bayanan da babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. Da cewan Felix Morka fa babu wani lokaci da shugaba Tinubu ya ce a gallazawa 'ya'yan wata jam'iyya ta adawa a wannan ƙasa. Bai ma damu da jam'iyyun adawan ba, damuwar shi shine sauke nauyi da al'ummar Najeriya suka ɗaura mishi. An dai hangi Aminu Waziri Tambuwal ɗin yana faɗi cewa ba wai zargi nake ba, na faɗi cewa ana fafutuka wurin kakka zukata na 'yan jam'iyyun adawa a wannan ƙasa. Da ma dai hana su rawar gaban hatsi ta hanyar haɗuwa yadda jam'iyyar APC take buƙatan dukkanin su kan su ya dare. Anaji Aminu Waziri Tambuwal ɗin dai yana sukan lamirin zargi da hukumar hana zarmiya da waƙa cika da EFCC take mar na naira miliyan 189,000. Da ce shi dai wannan kitsibaba ce ta siyasa ake kitsamar, amma ba wasu zarge-zarge ne da suke da ƙanshin gaskiya a cikinsu ba. Sai dai maganan haɗakan jam'in na fafutukan tankaɗo shugaba Tinubu kan madafi ko ya hango.
Jigo a jam'iyyar APC Osita Okechukwu ya bula yana tabbatar da cewa babu wata faɗaka da za a yi ta siyasance wacce za ta iya kada shugaba Tinubu a 2027. La iyaka kawai mafarki irin su Aminu Waziri Tambuwal suke na kalaman da suke na adawa, ba kuma za na su kalaman adawa ba, amma dai su sani haɗaka daidai suka yi na mika takara a kudancin Najeriya wanda ba zai faɗaɗa mai ido ba. Za dai a kai lokaci za a taka takaran, za a buga siyasa a cewa su ta Ikechukwu. Za kuma a tabbatar da abin da muke faɗi da cewa 'yan Najeriya shugaba Bola Ahmad Tinubu shi suka sani a 2027 idan Jalla ya kai mu.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, biyo bayan dogon dakon ganin ƙungiyar ma'aikatan fetur da gas da ta ja layin ganin ta zuba yajin aiki a Najeriya da za ta daina jigilar mai gaba ɗaya a faɗin Najeriya. Da aka dinga jiran 'ya'yan ƙungiyar a babban birnin tare Abuja don tattauna da wakilan gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma kamfanin kamfato mai na Dangote. A ƙarshe ƙungiyar ta NUPENG ta halarci wannan taro a yammacin wannan rana. Taron da aka ce an so a yi shi ne tun ƙarfe 10 safiyan wannan rana ta Litinin. Ya gaza yiwuwa domin har zuwa ƙarfe 3 ba a ga waɗanda ake ta faman jira daga birnin Iko, waɗanda suka ce suna jiran jirgi ne don jirgowa zuwa Abuja ba. Sai dai daga bisani da yamman nan an ga dukkanin ɓangarorin ƙarƙashin jagorancin ministan ma'aikatan kwadagon tare Najeriya Muhammadu Dingyadin da suka fara zama ana tattaunawa domin tattake guri game da yajin aikin da ƙungiyar ta NUPENG ta ce za ta riga ta duka shi ba gudu ba ja da baya, saboda zaren zargin da ta zirawa matatan mai ta Dangote, wadda ta yadda a yi maganar kungiyoyi tun daga na direbobi da ƙungiyar masu aikin haƙo gas da fetur da ƙungiyar manyan ma'aikatan fetur da gas da sauran ƙungiyoyin da ya kamata a yi na kwadago a wannan kamfani. Da wannan ƙungiya ta NUPENG ta ce wannan burin burin ne da arubta da kawai Dangoten ke ƙoƙarin yi wajen ganin ya kassar 'yan kwadago a wannan ƙasa. Dama dai an hangi ƙaramin ministan lafiya tarayyar Najeriya Isaac Salako na sanar da duniya cewa da zaran wannan ƙungiya ta ma'aikatan gas da fetur ta NUPENG ta duka yajin aiki a wannan ƙasa, to shikenan ɓangaren lafiya zai sukurkuce ya samu matsala, musamman dai asibitocin da ya ce kashi 65 zuwa 80 asibitoci sun jingina ne da amfani da injinan janareton da ke amfani da mai, da ya ce da zarar aka ce an daina dakon mai zuwa sassan da za a kai asibitoci, to shikenan asibitocin Najeriya za su dunkura cikin damuwar da kuma wannan na iya dama ruwa. Mai yiwuwa kuma fargabar abin da ka iya faruwa ne yasa kungiyoyi suka fara zabura suna gaya wa ƙungiyar ta NUPENG cewa ta yi wa Allah kawai ta rungumi sulhu domin tabbatar da ba a sumbula cikin damuwa ba. Ƙungiyar masu dafo-dafo na mai a tarayyar Najeriya dai na cikin ƙungiyoyin da suka gaya wa ƙungiyar ta NUPENG cewa akwai ganganci matuƙa a ce an gangara gangarar ganin an garkame ƙasar nan, a daina dakon mai gaba ɗaya, saboda irin rashin fahimtar da aka samu tsakanin kamfanin kamfato mai na Dangote da a cewar ƙungiyar ta masu dafo-dafo na mai kamata ya zauna dukkanin ɓangarorin da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya domin tabbatar da an tattake guri maimakon karkame ƙasar da ake neman yi ta hanyar daina dakon man baki ɗaya. Ko da ke duk da haka, ita ƙungiyar ta NUPENG ta riga ta samu goyon bayan ƙungiyar manyan ma'aikatan gas da fetur ta PENGASSAN da ta tabbatar da NUPENG ɗin duk inda aka kutsa za a kutsa tare, ana tare sai an tabbatar da kamfanin matatan mai na Dangote ya yi biyayya wajen ganin ya saka dukkanin ma'aikatan shi a ƙungiyoyin kwadagon tare Najeriya, domin kin saka su a wannan tsari na ƙara nuna wa duniya ne cewa Dangoten na da ɓoyayyen manufa ta ganin ya tatse ma'aikatan ba ta da ya kula da ayyukansu da kuma tsare-tsaren dokokin ƙungiyoyin kwadago a Najeriya da kuma ƙetare ba. Taron sulhun da ake yin shi har zuwa lokacin da wannan shiri na an ce ka ce ke haɗuwa ba ta da an fito ba kuma na zuwa ne a da lokacin da ita ƙungiyar kwadagon da ake wannan zama da ita ke tabbatar da duniya cewa da zaran ma an yi wannan sulhu, to akwai sauran rina a kaba game da sabon harajin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke shirin lafta wa 'yan Najeriya na ƙarin kashi 5 cikin kowace litan mai da 'yan Najeriya suka sha da za a ɗora wa mutum idan ya sha man a matsayin kuɗin harajin da ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta ce akwai renin wayo. Ƙungiyar kwadagon ta ce a gaya wa 'yan Najeriya da zaran dai aka ƙi kula ta nan zuwa kwanaki 14, to za ta rufe Najeriya ne rif, kuma ba wani abu take so ba illa a janye wannan kuɗi na haraji na kashi 5% na kowace litan mai da ɗan Najeriya zai sha. Da ƙungiyar kwadagon ta ce da wanne ne wai 'yan Najeriya za su ji ne akan irin halin kuncin rayuwa da rashin tsaro da matsaloli na damuwa, ga talauciya ta gaira 'yan Najeriya, ga kuma cire tallafin man da har yanzu roƙo Ke na ganin an samu mafita, amma kuma gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da lafta kuɗaɗen da a cewar ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya wannan ba ƙaramin ganganci na gangan ne da ba za ta yadda tana ji tana gani ta rungume shi ba.
To sai dai can daga rikita ta rikitan jam'iyyar nan ta SDP, alƙaluma da yake nuna da cewa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta aminta da shugabancin da ke ƙarƙashin Shehu Gabam a matsayin jagoran jam'iyyar SDP. Da zaka dai hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasan ta ce duk abin da ya fito daga ɓangaren shi fashi za ta ansa. Wannan dai tuni mafasa bakin lamarin da ya shafi siyasa suke ganin cewa ƙara buɗe wata wutar rikita ta rikita ce. Domin ko akwai ɓangaren da ba su ga maciji da shugabancin da shugaban ɗin yake a jam'iyyar ta SDP. Amma tuni hukumar shirya zaɓen ta tabbatar da shugaban a matsayin shugaba da Dr. Olu Ogunleye a matsayin sakatare, Ambasada Rufus B. Ayeni ba a matsayin sakataren watsa labarai, sai jagoran matasa Ogbonna Okechukwu da sakataren tsare-tsare Joseph Abuda, shugabar mata Hajiya Naja'atu Abdullahi. Akwai dai ɓangare da ke ganin su ne shugabannin jam'iyyar SDP na garin ƙarƙashin Abubakar Moɗiɗa a matsayin mai riƙon mukamin shugabancin jam'iyyar SDP. Sako a gefe guda an hangi Peter Obi na Labour Party ne da yana cikin shakakin da jam'iyyar Labour Party take tabbatar cewa ba fa za ta miƙa mara takara a 2027 ba. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar kuma sakataranta na watsa labarai Abayomi Arabambi ya ce a fa kaɗa a raya Peter Obi ba zai ƙara samun takara na jam'iyyar Labour Party ba a 2027. Domin ko an go Peter Obi ya faɗi wa magoya bayan cewa su zaɓi jam'iyyar ADC a zaɓe da ya gudana a watan Agusta. A dakacin Arabambin babiyar da za a yi jam'iyyar Labour Party ta aminta da Peter Obi, domin kuwa ya riga ya raba kafa, kuma jam'iyyar Labour Party za ta ci gaba da rayuwa ko da kuwa babu Peter Obi. Arabambin ya kuma soki lamir mai riƙon mukamin shugabancin jam'iyyar Labour Party Nenadi Usman da Aisha Yusufin da suke aiki da Peter Obi wurin shiga haɗaka. Sakuwa daga birnin Iko, jam'iyyar APC ce dai taɓula tana jinjina gwamnatin shugaba Tinubu sa haɗakan diplomasiyyar da aka samu da ƙasar Sin. Ta yadda ƙasar Sin ɗin ta aminta da karɓar naira Najeriya a matsayin kuɗin cinikayya a ƙasar Sin ɗin. Da wannan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin Najeriya da sauƙaƙa cinikayya tsakanin 'yan kasuwan Najeriya da 'yan kasuwa a ƙasar Sin. Mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Iko, Seye Oladejo ne da ya tabbatar da hakan. Da shi dai irin makalkalewar da aka yi wa dalan Amurka zai samu sawa-sawa da sauƙi ma daman aka yi amfani da wannan dama na yin cinikayya da ƙasar Sin ta hanyar amfani da naira da madaiwan na ƙasar Sin ɗin ba tare da wani taskaro ba.
Daga dagar dargar rawa gwamnatin Tinubu akan timurmusa 'yan ƙasa da take tattago basuka da take lafta 'yan Najeriya kuwa. A karan farko masokilan tare Najeriya ta ɓara tana ɓamɓare ɓamɓorin wanda aka ga shugaban masokilan tare Najeriya Dr. Abbas Tajuddin na tabbatar da gwamnatin Tinubu to a gaskiya bashin da ake timurmusa 'yan Najeriya da shi fa ya kai bangon ƙarshe. Yana mai cewa irin bashin da ake ta cimimiyo Najeriya fa ya riga ya kai matuƙar da yanzu dole ne a dakata. Dr. Abbas Tajuddin da ke jirge jawabi a wajen wani taro a wannan rana ta Litinin ya ce ya zama wajibi dai a gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma dukkanin duniya cewa bashin da ake turmusawa Najeriya ya fa kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗari da kusan hamsin, wato tiriliyan 150. Ya ce wannan bashi ya kai matuƙa da za a dakata a waiwayi baya, domin irin yadda ake lafta wa Najeriya wannan bashi zai iya durƙusar da Najeriya. Ya ce ya riga ya saba idan aka auna dukkanin ma'aunai na duniya, yadda idan an tashi cin bashi ake cin su a Najeriya fa abin ya kai ya durƙusa da Najeriya idan ba a dakata ba. Dama dai ko kafin kalaman shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin akan wannan curin bashi, an hangi dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata, Prince Adewale Adebayo, na baje bayanin bayyana wa duniya cewa akwai ganganci yadda Tinubu ke tumurmusa 'yan Najeriya ba ji ba gani, musamman da yadda ya dunkuli kuɗaɗe ya fice daga Najeriya zuwa Brazil. Da Adebayo ya ce na yi mamakin ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Brazil, wai yana gaya wa 'yan Brazil din cewa wai yana mamakin yadda suka ci gaba. Adebayo ya ce ai duk wani magani na cutar Najeriya da Tinubu ya tafi Brazil dan ganin ya nemo yana nan a cikin gidan, da idan da ya leƙa gida da ya magance dukkanin matsalolin da ke damun Najeriya. Da cewar ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata, abin da ya kamata Tinubu ya gane, ita Brazil tana tsari ne na ganin an tattagi talakawa ta hanyar rage musu nauyi da ɗawainiya da rage musu haraji da kuma kai musu tallafi a dukkanin sana'o'insu tare da tabbatar musu ana tare.
Saɓanin abin da Tinubu ke yi a Najeriya na tatse 'yan Najeriya ta hanyar lafta musu haraji ko ta ko'ina ana ji ana gani, tare da ƙara ƙarajin kamar da kwanyar 'yan Najeriya ta hanyar zuƙe su a hanyoyi daban-daban na ƙarin farashin abubuwan. Da Adebayon ya ce ya kamata a gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ganganci ne ma ci gaba da rungumar dukiyar Najeriya zuwa ƙetare, domin jam'iyyar SDP da dama ya taɓa yin ta a ciki ya ci masarjan tare Najeriya tana kunshe da dukkanin tsare-tsare na sauƙaƙa wa talakan Najeriya, kuma idan ya dawo kyauta a cewar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP, SDP za ta nuna mai yadda zai taimaka wa talakawan Najeriya, domin a ƙasar Brazil da ya leƙa, maganar waken soya kawai tana neman riƙe ƙasar saboda da ake ƙarfafa manoma, amma a nan Najeriya sai karya manoman ake a gwamnatin Tinubu. Da Adewale Adebayo ya ce a gaya wa Tinubu ya zauna cikin gida a mai sabon karatu domin tabbatar da ya tattagi talakawa zuwa tudun mun tsira, ba kawai ya dinga ƙetarawa ƙetare da kuɗin su ba. Wannan kuma ana zuwa ne a da lokacin ita jam'iyyar haɗaka ta ADC ke gaya wa duniya cewa ta lakanci dai jam'iyyar APC ta firgita da ita, shi yasa take tawar gatsa mata tarika a wannan ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, da shi fitar da sanarwa yana sanar da duniya cewa gashi nan a jihar Iko an kira taron haɗakar jam'iyyar ADC, inda ɗaya daga cikin wanda suka yi takarar gwamna a zaɓen da ya gabata ya taso don koma jam'iyyar ADC. Da nan take aka warga tsonan taro. Taron ADC a jihar Kaduna ma a cewar jam'iyyar ADC ya sha wahala a lokacin da 'yan Rufa ya kira taro. Hakanan a jihar Katsina da jihar Kebbi. Da wannan a cewar Malam Bolaji Abdullahi na ƙara firgita jam'iyyar APC ne. Amma dai kuma a cewar jam'iyyar ADC ya kamata APC ta gane maganar karya gadon bayan demokradiyya alhalin jam'iyyar haɗaka ta ADC na gani ba abu ne da zai a Najeriya ba. Da ADC ta ce za a yi fito na fito don gaya wa duniya cewa demokradiyya da ita kawo gwamnatin Tinubu, kuma dole ne ta bi tsarin demokradiyyar domin tabbatar da ba a turmushe ta ba. To sai dai kuma mu da yake dama mun riga mun tabbatar da ba mu turmushe saƙonin da kuka aike mana ba, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa talakawan karamar hukumar Kubau dai ba su san da gwamnati ba. Saƙon Siraja Hayi Gada Nasaru. Da wannan sako kuwa ya ce Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Sakon Ado dan gani gidan wanzamai Kudan. Sako mana gaba kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso kishin arewa da ya ce yana da shi ba gaskiya ba ne, idan da gaske ne ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC a ceto Najeriya daga halin da take ciki. Sakon Sani Jafaru Turawa. Sako mana gaba kuwa ya ce wai su mutanen Kwatakwari haka za su zauna ba wuta ba hanya. Sakon Balaraba mai shayi Nasaran Doya. Shi kuwa mai wannan sako cewa yi muna cigiyar dan majalisar mu na gundumar Maigana in ya faɗa hannu na gari. Sakon Magaji Kinki ba. Sakon mana gaba kuwa ya ce to 'yan Najeriya an ce za a ƙara farashin man fetur shekara mai zuwa, ga mu ga Allah don bayan da muka iya. Sako daga Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu zuran matsi marafin iko su cigaba na shi ne kwanaki ake keɓe za su yi akan marafin iko dai, kuma waɗannan kwanaki ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 628 ne ga dukkanin masu zuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba gidan yanku dawo gida ba tsigo su kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro, yanna dukaro da murmuna ta likilis a zurwa jabolan tuna baya na NBC ta suke sun ci kwakwamar kwami na ta kai a gwarnakai ya yi tsada ragi da tsumuwa ba ta sawo ga hauro biyawa na hatsi waran hauro biyawan suna ɗar da ɗaurara a zurwa da ta maɓiya da farashi matakaiya ko su yi tale bambanta suwa. Da saremar da zai sa su noƙarere ƙurƙa'un dubun bibiya da dishirin bakwai ba. A zaɓi san kamfin da na gwana ya daɗa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birniyar ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.